Lokaci da fatan muna kasancewa da ku lafiya. Kamar da kuke gani, a wani ɗan lokaci muka ɗan samu damar zarafin zanta da wasu bayan Allah wanda a iya cewa suke gudun hijira daga jihar Katsina bayan ibtila'i da suka faru da shi da kuma wani yanayi mummuna da suke ciki. Wannan wasu yara ne da mahaifiyarsu take cikin yanayi na marar daɗi, wanda za ku ji daga bakinsu yadda suke kwana a bakin titi da kuma ƙalubalen da suke fuskanta, wanda muke fatan masu ruwa da tsaki za su kawo wannan mata ɗauki. Kai tsaye, kamar da kuke gani a nan, wannan baiwar Allah take kwana ko kuma suke zuwa su ɗan samu lokacin da suke huta. Kai tsaye, baiwar Allah, yanzu kai tsaye me sunanki, kuma me za ki bayyana mana da irin talin ƙalubalen da kike fuskanta, kasancewar yanayin da kike ciki ba yanayi ne mai kyau, wanda muka tarar da ke a bakin hanya, kuma alamu na nuna cewa kamar a nan kike iya kwana kuma kuke iya neman abinci, kamar yadda nake iya gani akan ita wannan hanya? Za mu so mu ji abubuwan da suka faru da ke a cikin wannan sauti na bidiyo da kuma murya da muke ɗauka, sai kuma ki da ƙarfi. Da ƙarfi.
Tun daga farko, yanayi na dacewa da 'yan uwa.
Da ƙarfi.
Banda tun ina ƙarama. Sakamakon na tashi rayuwa ta ba ta da daɗi.
Kuma da ƙarfi, da ƙarfi zaki
Sakamakon rasa iyayena da na tun ina ƙarama.
Na'am.
Kuma waɗanda na tashi da su ya kasance ba su taimake ni akan rayuwar ba.
Na'am.
Sun riƙe ni cikin rashin daɗi. Bari.
Ya, ya.
Sun riƙe ni cikin rashin daɗi.
Ƙyale ta ta tafi.
Sai har aka yi min aure na dole ma.
Na'am.
Kuma na je wannan aure aka ce in ban zauna ba sai dai in shiga duniya. To kuma sakamakon dai wannan aure da na yi na dole, aka ce nan aka san ni. Sai na samu wasu malamai kamar ɓangaren wanda suke ɗan koya min karatu ina yarinya, cewa ni fa wannan aure ba zan zauna ba.
Kar ki buɗe girki.
Sai aka ce da ni in yi haƙuri a matsayina na ƙaramar yarinya, abin da iyayena suka so ni da shi, tun da su na tashi da su, ko da wuta suka hura suka ce in shiga, in shiga wannan wuta, ko da ba na ina so ba. Idan ba ni da haƙƙi, Allah zai kawo wanda zai iya taimako na cikin wannan rayuwar da nake ciki. Sai na ce to na haƙura, na aminta da maganar da malamai na suka zo min da shi, cewa in haƙura da wannan aure. To na zauna wannan aure a matsayin shekara 5 a cikin asiri da waye da waye, rashin daɗi, tun na zauna wannan aure. Ta kai shekara 5 sai mijin ya tafi Legas ya bar ni babu abinci, babu wata kulawa. Ya bar ni da kuɗi naira 600 a matsayin shi wanda zai je ya shekara. To sai na tattara da kwana 2 na tafi gidan ita ainihin mariƙiyata wadda na tashi a hannunta. Sai ita na tafi na ce to wannan bawan Allah ya tafi ya bar ni ba abinci. Sannan ban fara ban ma haihu da shi ba. To tun daga akan dai wannan aure sai shi ƙanin mahaifiyata sai ya buɗe bakin shi cewa to tun da dai na bar wannan aure shi ba ruwan shi da ni. Farkon abin da ke fara samun rayuwa ta kenan. Sai ya ce ba ruwan shi da ni, kuma duk inda zan tafi sai dai in shiga duniya, kuma ba dai gurin wani ɗan uwa ba ko da yana raye. Ko na tafi kuma duk inda na je sai an kore ni. To daga bayan haka dai ina ta bibiyar su dai ban wannan rayuwa. To daga baya kuma sai wani ɗan shi na cikinsa sai yake nema na dai haka iskanci. Sai na ce to ni a matsayina na marainiya ba zan yarda da abin da ka zo min da shi ba. Sakamakon ba iyayena kuma ko aka bani da su za a ce ban riƙe maraici na ba. To sakamakon ce min haka ɗin sai na je na samu ƴan uwansa ainihin mata wanda muke kwana da su. Sai na ce kun ji abin da ɗan uwana yake zo mini da shi. Amma kun ga idan ban yarda ba, kun ga jikina gaba ɗaya ya fasa min jiki ko ina. Jikina yana min ciwo. Sai suka ce to abin da muke so da ke wacce muna so mu tabbatar da halin da yake ciki tsakanin ki da ɗan uwanmu. Na ce kada Allah ya raya mu mu tashi rayuwa a ce ni na ɓata zumunci sakamakon na ɓata Na zo da maganar da ta saɓa haka, amma ina so a gani da ido a tabbatar ko da rayuwa ta ta shiga wani da yanayi sakamakon ɗan uwana ne shine ummul aba'isin da kuma
Zauna. Ba zan zauna ba. Me tsaye zaki gani a ciki.
Shiru.
Su ne makasudin shiga rayuwata a haka, kasancewa ta a haka ɗa da uba.
Na'am.
To shine sai na ce to yanzu mu bari tunda ana biki a maƙota, yana kai ƙarfe 1 da ya koma yana duka na a waje ba a gani, sai ya koma in dare yayi yana shigo mana cikin ɗaki. Sai na ce to abin da nake so su gani da ana biki a maƙota, mu kasance ƙarfe 1 a wannan biki. Muka je wannan biki muka kasance ƙarfe 1 na dare, sai muka dawo. Lokacin da zai dawo, kubar da muke rufe ɗaki sai ya cire ta, sakamakon ya dinga samun damar da zai shigo min cikin dare. To da ya cire kubar sai muka bar ɗakin haka, sai dai mu ɗan kare, in ya zo sai ya shigo. To.
Shi ne da ya shigo ɗin ya nake ce musu, to kun ga mai baccin da gangan, sakamakon irin ku ya nuna muku abin da ɗan uwanku yake nema na da shi kafin a fita da magana a sanar da manya. To cikin daren ko ya gashi ya shigo, sai ya je kan shimfiɗa ta yana lalube na da wannan matsayi da ya zo min da shi. Shikenan duk sai muka tashi, dama bacci muke da gangan, mun je biki mun raba dare kamar daren da yake zo mana kowa ya yi bacci. Da muka tashi duk sai muka haska fitila, sai ce wai ai Jummai, ina fitila ta da kika ɗauka? Sai na ce fitilar ka nake ɗauka, ni da ba shiga ɗakin ɗakin ka kulle shi kake, kai baka wasa da dariya da yaro ba zai baro ya ɗauki taɓa kayan ka. Dama kuma wannan magana ita ta kawo shi. Shikenan da ya juya baya ya fita, ƙannensa duk sun gani wanda suke ciki ɗaya, ni kuma ƴar yarsa, ƴar yar ubansa ce. Shikenan da suka ya fita sai na ce to kun gani ko? Kun gani ya zo kan shimfiɗa ta kuma, amma da muka gan shi sai ya ce wai ai fitilar sai ya zo ɗauka wadda na ɗauka. Ni kuma ba na shiga ɗakin su balle ma ɗauki fitilarsa. To wannan magana ita ta kawo shi. Kashe gari ya suka ce to ita ƙanwarsa ita ce to ki je ki sha kawun mu ki gaya masa. Ita ce kawu kaji kaji muka gaisa abin da baban gida yake zo min da shi cikin dare. Ga jikina kuma ka duba ka gani dukan da ya min duk ya fasa min jiki.
Na'am.
Riga sai an sa ruwan ɗumi an yayyafa kana ake yage ta daga ciki.
Na'am.
Sai babansa ya kira sa cewa to shikenan ka zo baban gida, me ke haɗa ku da wancan kake zuwa kake mata haka? In auren ta kake so, son ta kake, a ɗaura muku aure da ita tunda ƴar uwarka ce. Ya ce ai shi baya so. Sai aka ce to, sai na ce to kuma kake mata haka? Sai ya ce i. To shikenan abin da mahaifinsa da kwana 2 sai mahaifinsa ya ce to lallai in ban tattara na ban mai gidan shi ba sai ya yanka ni. Idan ya yanka ni in ya so ɗan makullin ya ɓata an kai ka an kulle shi. Sakamakon an kulle shi ɗan makullin ya ɓace.
Na'am, to a taƙaice me ya baro ki daga can garin ku a wani gari kenan?
Sakamakon kuma auren da na yi ɗin bayan na wannan ɗin shi mai gidan nawa kashe shi aka.
A wani gari kenan?
A Batsari.
Ba Katsina kenan?
Eh, Katsina.
Na'am, yanzu ba ku da yan uwa a can Katsina kenan?
Can Katsina gaskiya akwai shi wannan bawan Allah da ya min haka ɗin da ɗansa.
Na'am.
Su suna nan a raye. To amma sakamakon hakan da na shiga da su komai na zo na zauna ba sa taimako na. To gaba ɗaya da aka yi haka ma ni kwata-kwata sai na daina raɓar su gabaki ɗaya.
Na'am. Wannan shine dalilin abin da ya sa kika shigo Kano kenan. Tsawon wata nawa kina Kano kuma a irin wannan yanayi da muka riske ki kike rayuwa ko yaya?
Gaskiya shi yanayi na rayuwar wannan duk da na shiga gaskiya za a kai kamar shekara 6 da shiga na wannan yanayin.
Na'am.
Kuma da shigowa ta Kano wannan watan ne na shigo na azumi.
Na'am, to me ya faru da ke bayan kin shigo Kano? Wani ƙalubale kika fuskanta? Shin kin samu wani masauki ne da kike rayuwa ko kuma a bakin titi kike rayuwa kuma ake kike samun abincin da kike ci?
A'a, gaskiya tun da na shigo wannan yanayi na sauka a masallacin Juma'a domin in samu ɗauki zuwa gurin bayin Allah.
Na'am.
Masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to sai ban samu. Na zauna a masallaci ana kyara ta dai, ana kora ta, ana cewa na yi daidai, ana cewa ban yi daidai ba.
Na'am.
Har na kwana 27 a masallacin Juma'a na Murtala don in samu taimako.
Na'am.
To sai aka turo min wasu mutane cewa wai su zo su bincike ni ɓangaren kwamiti na masallacin. Suka zo kuma muka yi zama da su su uku. To da muka yi zama da su suka bincike ni, na gaya musu dukkan damuwa ta, nace gaskiya ni yanzu taimako nake buƙata gurin 'yan uwa. Na muhallin da zan zauna kuma in samu sana'a in riƙe 'ya'yana, in zauna in nemi sana'a in riƙe 'ya'yana da kaina.
Na'am.
Sakamakon rasa miji da na yi da 'yan uwa da za su kula da ni, nake neman taimako a gurin su 'yan uwa. Sai aka ce to wannan taimako za a yi min shi amma ni ce zan je in nemi ɗakin da zan zauna.
Na'am.
To sai ga wani bawan Allah ana ce mishi Anas, shi ɗan limamin Juma'a ne na masallacin. Yaro ne saurayi, ya ce shi dan baya da hali. To a wannan lokaci wannan yaro dai shi ya shigo lamurana ake ɗan kawo min abinci haka ɗan wani lokaci har cikin azumin dai haka dai zai kawo min dai da asuba, zai kuma kawo min da shan ruwa.
Na'am.
To sakamakon haka yaron har ruwa yake kawo min. To da aka samu wani a cikin 'yan itikafi ya sa ni a gaba cewa wannan masallaci sai ya sa an ci min mutunci da wulaƙanci sai na bar wannan guri. Ai wannan guri gurin su ne. Shikenan babban guri ba sai na zakuɗa daga inda suke sai na koma gefe ɗaya ina kwana. A iya wannan yaro sai ya ce ya je ya haɗa ni da 'yan ƙato da kora. Cikin dare sun zo mani ya kai dare uku suna zo mani. Dare na farko an tada sallar ma iyalin malle ni haka kawai sai suka zo suka sa ni a gaba su wajen su mutum 20. Wannan ya faɗi magana, wannan ya faɗi magana. Suka ɗaɗɗaga min yara na suka tsayar min da su a cikin wannan dare. Na ce a duk abin da za ku yi babu ruwanku da yara. Shikenan sai suka ce to lalle wannan zama da nake suke so in bar wannan masallaci.
Sai na ce to ni ba zan bar masallaci ba saboda gaskiya babu inda zan tafi irin masallaci. Masallacin da ba zan taɓa barinsa ba. Ni a gurin zan zauna. Tunda a matsayina na musulma ni ba 'yar tasha ba, ni ba 'yar mahaukaciya ba, zan je rumfar kasuwa in zauna ba.
Na'am. Na'am.
Wannan masallaci dai a nan zan zauna. Lalle suka uzura suka takura su lalle sai na bar wannan masallaci.
Na'am.
Shikenan sai na je na samu masu masallaci na gaya musu. Na ce to don Allah ku taimake ni da gurin da zan dinga kwana, mutanen da sun hana ni zama a masallaci. Sai suka ce su gaskiya ba su da gurin da za su bani, kuma masallaci ba gurin zamana ba ne. Sai na ce to shikenan, ban tafi ba dai na ƙara kwana. Sannan kuma wani dare suka sake damu suka ce lallai in ban bar wannan masallaci ba sai na fuskanci matsala.
Na'am. Na'am, to a taƙaice yanzu wani irin hali kike ciki? Yanayin da muke ganin ki a ciki yanzu shine kike ci gaba da kasancewa, kuma bayan nan ba wani ƙalubale da ke fuskanta?
Eh, gaskiya ƙalubalen da na fuskanta a wannan lokaci sun dake ni 'yan masallaci.
Na'am.
Wa'annan yaro da ya turo min Abba. Su wa'annan 'yan ƙato da gora da kazo sun yi min bulala sau biyu. Na ce ba zan bar masallaci ba, suka ce lallai sai na bar wannan masallaci.
Na'am.
To shi ne kuma da na baro nan ɗin suka dake ni cikin dare, ya aka ce to ina za ni cikin daren nan? Za ba sa su yi min abu sai cikin dare. Sai wani bawan Allah ya zo ya ce to ku bayan Allah za a yi ku baiwa Allah na yanzu haka. Cikin daren nan ku zo ku ci ta bar gurin nan, ina za ta tafi? Sai aka suka ce lalle su sai na fita daga masallaci. Haka suka ɗauki kayana suka kawo shi bakin hanya suka ajiye min. Da suka ajiye min kayana bakin hanya nan sai na ce to shikenan. Tun daga nan ya wani magidanci ya ce gaskiya an haƙura da wannan masallaci, wannan mutane ba su da hankali. Wani abu ma za su zo su yi min cikin dare, zan iya bar musu wannan masallaci. Sai na ce to shikenan.
Na'am.
Sai na bar musu masallaci.
Na'am.
Da na bar musu wannan masallaci shikenan sai na dawo.
Eh.
Sai na kasance rayuwata a nan. Sai na ce to shikenan, ina yawo na dai ina dubawa guri. Na ce to yanzu gaskiya ni ba zan iya zama wani guri in ba masallaci ba. Ba kuma cikin jama'a ba, ba zan iya zama ko ina ba. Saboda ina da yara.
Na'am, yanzu nan a taƙaice dai abin da ya kake Kano daga jihar Katsina shine irin kyara da kika samu daga ɓangaren mijinki da ya rasu a can jihar.
Da kuma 'yan uwa.
Da 'yan uwansa da kuma irin 'yan uwanki ke da kika rasa dama kin tashi kin ce Marini ya ce ba ba iyaye gaba ɗaya.
Eh, ba iyaye.
To wannan dalili ne ya kaki jihar Kano, kuma ga irin ƙalubalen da kika shigo.
Idan suka mutane
Yau da kuma mijinki kashe shi aka yi 'yan bindiga ko kuma wani abu ne ya faru da shi a Katsina?
Eh, Aiki da na
'Yan kidnapping suka kashe shi. To wannan shine dalili. Kuma a nan ga masu son taimaka miki za su iya taimakan ki kamar da mahalli kenan da kuma irin abin da zaki ci. Baki ma gaya mana ba ake ke samu abincin da kike ba su wa'innan yara da suke girka kamar yadda muke gani a nan gefe.
Katako nake tafiya in je in samu limamin masallaci in masa bayani, da haka nake rayuwa.
Na'am.
Nake neman abin da zan wanka da wanki, nake ci da yara.
Na'am, kuma yanzu idan kun tashi kamar nan inda muka same ku a nan kike kwana kenan ko a wani guri kike tafiya daban ke?
A'a, wannan saboda bacci da bana yi kuma na ga nan ba jama'a.
Bakin titi.
Na'am.
Sai nake tafiya bakin gidan mai haka dai cikin jama'a haka sai in yi musu shimfiɗa su yaran a bakin titi da yake gidan mai ne sabuwar.
Yanzu da yake yanzu haka muna mil 9 kai tsaye bayan Rawul kenan, makarantar marigayi Sheikh Jazalla. A ga mai son taimaka miki zai iya samun ki a nan ko kuma wasu hanyoyi zai bi domin ya taimaka miki kai tsaye?
To, ni dai a rayuwata yawo nake yi. Nan abin da ke kawo ni bacci.
Na'am.
Saboda babu inda zan je in raɓa in bacci. In na tafi wani guri akwai da wani masallaci da nake zuwa na wani gidan mai can ka wuce in ka wuto nan babura.
Wani yunwa nan yanzu.
Na'am.
Nan aka je aka jefi yarinya aka fasa mata kai ma gashi saboda yara da almajirai da suke yawa zuwa gurin sun ji mata a nan sun ji mata a kai, duk yadda na nemi taimako aka yi mata magani da jini da sauransu na tashi.
Na'am.
To sai mutanen gurin suka ce to gaskiya ina kasancewa haka su ma basa son damuwa, shi ma wannan guri in daina zuwan shi.
Na'am, a taƙaice kenan.
Na ce to shikenan, a taƙaice inda yarana za su samu matsala ina bacci ban san wanda za su haɗu da shi ba.
Mm, wannan
To na daina zuwa area gurin in je in yi bacci. Da masallaci nake
Na'am. To kasancewa ba lokaci, a taƙaice za mu so ki ƙara gaya mana sunanki kuma da garin da kika zo, domin masu kallo da sauraro su ƙara tunawa.
yauwa.
Me sunanki kuma me daga wane gari kika zo?
Fatima Muhammad.
Daga wane gari?
Na zo daga Katsina ne.
Katsina Batsari.
Na'am, jihar Katsina. Ba tsari. Na'am. To muna godiya.